بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير مبعوث رحمة للعالمين محمد وآله وصحبه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا لك خالصة ولا تجعل لأحد سواك فيها من نصيب. Baka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu cikin kitabut tauhid na Sahihul Bukhari, Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. A yau shine darasinmu na uku na biyu ko bayan muqaddima, wanda a yau 15 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 1 miladiya 2024. A ci gaba da karatunmu a darasi da ya riga shuɗe, mun shiga babu ma ja'a fi du'a'in nabi sallallahu alaihi wa sallama ummatahu ila tauhid, hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Malik bin Sinan radiyallahu anhu. Yau insha Allah za mu tashi akan hadisi namba 7375, hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha. Na'am, cikin wannan babi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: حدثنا محمد قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا عمرو عن ابن أبي ليلى.
عن ابن أبي
عن ابن أبي هلال.
نعم.
أن أبا الرجال محمد بن عبد الرحمن حدث عن أمه عمرة بنت عبد الرحمن، وكانت في حجر عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية، وكان يقرأ لأصحابه في صلاته فيختم بقل هو الله أحد، فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال: سلوه لأي شيء يصنع ذلك. فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله يحبه.
Musanni rahmatullahi alai ya ce haddathana Muhammad qala haddathana Ahmad bin Salih qala haddathana Ibn Wahab, Abdullah bin Wahab qala haddathana Amr qala haddathana Amr ibn al-Harith an ibn Abi Hilal, wanda shine Sa'id kenan, anna Abar Rijal Muhammad ibn Abdurrahman haddathahu, lallai Abu Rijal Muhammad bin Abdurrahman ya bashi labari, an ummihi, daga mahaifiyarsa Amrata binti Abdurrahman, Amra yar Abdurrahman, wa kanat fi hajr Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta kasance a hannun Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Aisha, daga Aisha, annan Nabi sallallahu alaihi wasallama, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'asa rajulan ala sariya, ya aika wani mutum akan wata ƙaramar runduna, wa kana yaqra'u li ashabihi fi salati, ya kasance na karantawa abokan tafiyarsa a sallah tasa, fa yakhtimu, yana yi musu karatu, karatun sallah kenan, fa yakhtimu bi qul huwallahu ahad, sai ya rufe karatunsa da karanta qul huwallahu ahad. Falamma raja'u, yayin da suka dawo, zakaru zalika linnabi sallallahu alaihi wasallama, suka fada annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qala, sai ce: saluhu, ku tambaye shi, li ayi shay'in yasna'u zalika, me yasa yake yin wannan? Fasaluhu, suka tambaye shi, fa qala, sai ce: li annaha sifatur Rahman, saboda ita siffa ce ta ar-Rahman, wa ana uhibbu an aqra biha, ni ko ina so in karanta da ita. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, anan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: akhbiruhu, ku bashi labari, anna Allah yuhibbu, lalle Allah yana son sa. A wannan hadisi, kamar yadda muka wuce a baya, ya kashi ne a kasan wannan babi na farko, babu ma ja'a fi du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu ila tauhidillahi tabaraka wa ta'ala.
Babi da yake mana nuni akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama bayani akan tauhidi kamar yadda muka wuce a baya. Da farko musannif rahmatullahi alaihi ya ce ana Aisha, daga Nana Aisha Ummul mu'minin as-siddiqa bint as-siddiq radiyallahu anha wa habibatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda har annabi ya ce inni ruziktu hubbaha, an azurta ni da ƙaunarta. Aka tambaye shi wa ka fi so, sai ya ce Nana, ya ce Aisha. Wa ka fi so? Aka ce Aisha, ya ce Aisha, wacce ta kasance faqihiya ce, abida ce, zahida. Sannan a duniyance ta san waƙa kamar yadda take da tarihi na Larabawa. Tana daga cikin wanda suka yawaita ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sanya ta zamanto makoma ga sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wasu abubuwa suka taso. Da yawa cikin sahabbai da tabi'ai sun yi ruwaya daga wurinta. An haifi Nana Aisha radiyallahu anha a shekara ta 4 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda asalin aurenta gabanin Annabi aure ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an riga an nuna mini ke har kimanin sau dare 3. Mala'ika yana zuwa masa da hotonta a cikin wani kyalle, a cikin wani kyalle. In ya buɗe, ya ce na buɗe sai in ga ke ci. Yace sai na ce in har wannan daga Allah ne, to ba makawa zai aiwatar da shi. Kuma hakan ta faru. A ƙarshe ya aure ta tana shekara 7, ya tare ita tana shekara 9. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a halin tana shekara 18. Abu Hurairah ya mata sallah, aka binne ta a Baqi a ƙarshen rayuwarta. Nana Aisha tana da falaloli da dama, bal ya Aisha ta falala a ce mata ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haɗi da abubuwa daban-daban wanda har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fadlu Aishati ala nisa'i ka fadli tariri ala sa'ir ta'am. Fifiko na Aisha akan mateku tamkar fifikon asarid. Asarid abinci kamar biredi ne da farfesu. Gyararren farfesu. Kaga ba za ka haɗa su da sauran gyaran abinci ba. Ina ba ta gane. Da ya ce fifikon da ke tsakaninsu tamkar fifikon da ke tsakanin sauran abinci a wannan nau'i na biredi da farfesu akan sauran abinci ne. Kaga kenan ratan da take dai akan mateku yana da yawa. Radiyallahu anha. Ita ce rawiya ta wannan hadisi. Matsala ta biyu, ba sa rajulan ala sariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wani mutum ga wata karamar runduna. To wannan mutumi da ya aika shi a matsayin ya zamanto jagora komanda ga wannan karama ta runduna, yana jan su sallah. In ya karanta Fatiha ya karanta wata sura, a ƙarshe sai ya rufe karatun da qul huwallahu ahad. A wata ruwaya annahu yaqra'u suratan qablaha, yakan karanta sura a gabaninta, thumma yaqra'u suratal ikhlas, sa'an ya karanta suratul ikhlas. Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa wannan na nuni kan cewa yana karanta surori ne guda biyu banda Fatiha. In ya karanta Fatiha sai ya karanta wata sura, sa'an nan kuma sai ya rufe da Fatiha. Matsala ta huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya aka tambaye shi me yasa yake yin haka, baya takaita akan sura ɗaya bayan Fatiha. Sai ya bayyana illa, ya ce li annaha sifatur Rahman, saboda tana ƙunshi, saboda siffa ce ta Rahman. Ibn Daqiq al-Eid yake cewa a nan akwai ihtimali guda biyu. Li annaha sifatur Rahman, abin nufi saboda sura ce wacce take ɗauke da bayani akan siffa ta Allah wanda shine Ar-Rahman. Abin nufi an yi bayani akan siffa ta Allah a cikinta. Wannan fuska ta farko. Yace ko kuma ya kasance saboda ma'anar ta kasance saboda sura ce wacce take banta akan bayani akan shi Allah subhanahu wataala.
Kamar yadda muka wuce a baya cin hadisi da ya shuɗe, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'dilu thuluthal Qur'an, tana daidai da kashi 1 cikin 3 na Alqur'ani. Malamai suka ce kasancewar ta keɓanta da bayani akan me? Allah shi kaɗai, akan tauhidi bi jami'i bi anwa'ihi thalatha gabaki ɗaya. A matsala ta biyar cikin wannan hadisi, wannan hadisi hujja ce a wajen malamai na Ahlus sunnati wal jama'a akan cewa Allah yana da siffofi wanda suka dace da shi. Sabanin mu'attila wanda suke korewa Allah subhanahu wataala siffofi, wasu su tabbatar masa wasu su bar masa wasu, wasu kuma su kore masa siffofin gabaki ɗaya, sai shi babu kuma akwai. Wasu kuma su tabbatar masa wasu siffofi kamar guda bakwai kamar ashariya, sa'annan kuma su kore masa sauran. Duk tunaninsu in sun tabbatar wa Allah siffofi za su kamanta shi da halittunsa, a halin laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Da haka siffofinsa da shi ya dace, ina ba ta gane, ba da halittunsa suka dace. Matsala ta shida, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi ya ce akhbiruhu anna Allah yuhibbu, ku bashi labari Allah yana son shi. A tarwaya hubbuhu iyyaha adkhalahu aljanna, san da yake mata ya shigar da shi aljanna. Anan malamai suka ce ɗayan biyu, in ma ya kasance san da yake wa surar ake nufi, ko kuma san da yake wa siffofin Allah, wanda in ka haɗa biyun kowanne yana kan hanya. Abin nufi yana son surar, me yasa ake son surar? Saboda tana kunshe da sifofi na Allah. Ina ba ta gane. Wanda kuma wannan hadisi yake yi mana nuni akan yadda Allah subhanahu wataala yake son ma'abota ta'a. Daga cikin wannan ɗan taliki wanda ya keɓance wannan sura da karantawa a kowace sallah in har ya yi ta. Me yasa? Saboda tana ɗauke da siffofi na shi Ar-Rahman. To hakan ya sanya sai shi ma Allah subhanahu wataala yake san shi. To haka kuma sunna ta Allah take ga dukkanin ma'abota ta'a. Allah subhanahu wataala yana san su. Ya wuce a baya ma'anar faɗin Allah, faɗin Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi akan sunaye na Allah subhanahu wataala guda biyu, Al-Ahadu da kuma As-Samad, wanda suka zo a cikin wannan sura, inda ya bayyana kan cewa wannan sura tana ɗauke da sunayen da ba abin da suka bari cikin siffofi na Allah subhanahu wataala. Wala'alla wannan shine sirru daga cikin surka na girman ita wannan sura, wallahu a'lam. Wanda malamai sai maganganu akan ma'anar wayannan musamman kalma ta as-samad. Amma alhati wannan ma'anar a fili take, shine kadaici na Allah ta kowane ɓangare. Kadaicinsa ta ɓangaren abauta masa, kadaicinsa ta ɓangaren rububiyya tasa, kadaicinsa ta ɓangaren asma da sifat. Da haka duk ya riga kadaita ta kowane ɓangare. Amma as-samad aka rawaito daga sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma gabata sun fassara as-samad da ma'anar alladhi la jawfa lahu, wanda bahi da ciki. Yayin da malaman lugha suka fassara da as-samad bi ma'ana as-sayyid alladhi yasmadu ilayhi fil hawaid. Abun nufi shugaba wanda ake tunkararsa, ake nufarsa a yayin bukatu, wanda kowanne kuma yana kan hanya. Domin yayin da aka fassara as-samad da ma'anar alladhi la jawfa lahu, kasancewar bashi da jawfi, abin nufi ba abin da ke shiga jikinsa, da haka bai ci bai sha, wanda hakan ke nuni kan cewa shi ba mabukaci ba ne, tsayayye ne a karan kansa. Kai ne dan adam mabukaci, ina ba ta an gane. Da za ka ci ka sha, sabanin Allah subhanahu wataala, kamar inda Allah yake cewa wa huwa yut'im wa la yut'am, a wata kira wa huwa yut'im wa la yat'am, shi yake ciyarwa shi ko baya ci, ina ba ta an gane. Na'am.
قال المصنف رحمه الله: باب قول الله تبارك وتعالى: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. قال حدثنا محمد قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن زيد بن وهب وأبي ظبيان عن جرير بن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي عن أسامة بن زيد قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رسول إحدى بناته يدعوه إلى ابنها في الموت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ارجع فأخبرها أن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فمرها فلتصبر ولتحتسب. فأعادت الرسول أنها أقسمت لتأتينها، فقام النبي صلى الله عليه وسلم وقام معه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل، فدفع الصبي إليه ونفسه تقعقع كأنها في شن، ففاضت عيناه. فقال له سعد: يا رسول الله. قال: هذه رحمة جعلها الله في قلوب عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء.
Musannif rahmatullahi alai ya ce babu qaulin Lahi tabaraka wa ta'ala, babi da ke magana akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Musannif rahmatullahi alai ya koro wannan tarjama a wannan babi domin ya tabbatar mana wasu sunaye guda biyu cikin sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine Allahu da kuma Ar-Rahman. Sunaye ne kuma sifofi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Hajar rahmatullahi alaihi yake cewa yayin da ya koro wannan aya a wannan tarjama, tamkar yana ishara ne zuwa ga sababin saukar ita wannan aya. Shi Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, kamar yadda Ibn Mardawayh ya fitar da sanadi da'ifi daga Abdullahi dan Abbas cewa mushrikai sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, sai ya ce ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman. Anan sai suka ce Muhammad yana umartar mu bauta wa Ubangiji ɗaya, mu bauta wa Allah ɗaya, gashi shi kuma yana kiran alloli guda biyu, akwai Allahnsa Allahu, akwai Allahnsa Ar-Rahmanu, mu kuma ya ce Allah ɗaya za mu bauta. Sai Allah ya saukar da wannan aya, qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u, duk sunaye ne na Allah. Haka duk wanda ka kama ka kira shi dai ka kira tilo. Musannif rahmatullahi alaihi ya koro mana wannan hadisi, wanda wannan hadisi Musannif rahmatullahi yake cewa haddathana Muhammad qala akhbarana Abu Muawiya an al-A'mash Sulaiman bin Mahran an Zaid bin Wahb wa Abi Dhabiyan an Jarir bin Abdullah, daga Jarir dan Abdullah, wanda Jarir dan Abdullah sahabi ne jalili. A shekara ta 10 bayan hajjatul ya zo ya musulunta, wanda wannan sahabi ya zo a halin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin huɗuba. Annabi sallallahu alaihi sai albishir ɗin zuwansa gabanin a ce ya shigo. Bayan ya riga ya shigo, sai ga mutane suna ta kallonsa, sai ya tsargu, sai ya tambayi wani ya ce an yi wata magana ne a kaina? Sai ce eh, Annabi ya albishir a kanka. Ya ce ta wannan ƙofar ko ta wannan loko wani mutum zai zo daga cikin mafiya alkhairai na mutane na Yaman, a fuskarsa a kori kyawu, kai ka ce mala'ika ne. Wanda wannan Annabi ya zo kuma ya shimfiɗa masa mayafi nasa domin girmama shi. Wanda wannan sahabi ya kasance na yawaita wa nau'i na mubaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan tsaye da sallah, da bayar da zakka da nasiha ga kowanne musulmi. Ya kasance kyakkyawa ne kuma dogo. Kyawunsa ya kasance ana ce masa Yusuf hadhihi umma, wanda aka ce Umar ne ya sa masa haka. Sa'an nan mutum ne mai tsayi, an ce idan ya hau kan doki ƙafarsa kai ka ce za ta ja ƙasa. Na'am, saboda yadda Allah Ubangiji ya bashi tsayi. Ya sauka garin Kufa, ya zauna a Kufa inda Ali bin Abi Talib ya aika shi zuwa ga Muawiya. Daga ƙarshe kuma ya keɓance, ya bar harka ta yaƙe-yaƙe, ya koma inda Abdullahi dan Umar yake, shi ma ya zauna har ya rasu a can. A ƙarshe ya rasu a Ƙarƙesiya wacce tana kusa da Dimashq. Rahmatullahi alaihi.
Amin.
A wasan rahmatullahi alaihi ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yarhamullahu man la yarhamun nas. Allah bai yin rahama ga wanda bai yi rahama ga mutane. Wannan hadisi yana da riwayoyi. A wajen Muslim, man la yarhamun nas, wanda bai jin tausayin mutane, la yarhamuhullah, Allah bai jin tausayinsa, ba zai masa rahama ba. A wajen Tabarani, man la yarhamu man fil ardi la yarhamuhu man fis sama. Wanda baya tausaya wanda yake doron ƙasa, to Allah da yake sa ba zai tausasa masa ba. Wajen Abu Dawud da Tirmidhi da Hakim, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ko tausasa wanda yake ƙasa, wanda suke ƙasa, to wanda yake sama zai tausasa muku. A wajen Tabari, man la yarhamul muslimina lam yarhamhu, wanda bai tausasa wa musulmai, Allah ba zai masa rahama ba. Wanda duk dai idan muka tsaya muka duba a ma'anar guda ɗaya ce, shine Allah subhanahu wataala yana tabbatar mana kan cewa rahama siffa ce da yake tabbatar da ita ga cikin zuciyar wanda ya ga dama cikin bayansa. Da hakan kana sai ita wannan rahama, da haka ita wannan rahama Allah subhanahu wataala shi yake sanya ta cikin zukata wanda ya ga dama cikin bayansa. Hakanan kuma yake mana nuni akan cewa kai a karan kanka in har kana son rahama ta Allah, to sai ka kasance mai rahama. Aljaza'u min jinsil amal. Ka kasance mai rahama sai Allah Ubangiji ya maka rahama. Domin shi ita rahama Allah Ubangiji kan cire ta a zuciyar mutumin da ya kasance shaqi, kamar yadda zai cin hadisi, la tunza'u rahmatu illa min shaqi. Allah tsare mu. Da haka wannan hadisi yana ɗauke da bayani akan siffa ta rahama. Tana tabbatarwa Allah Ubangiji siffa ta rahama daidai yadda ta kamace shi, take daidai da shi, ba tare ana kamanta ta da ɗaya daga cikin halittunsa. Saboda za ka sami yan bidiya a nan sukan ƙoƙarin korewa Allah Ubangiji siffa ta rahama, sai in aka siffanta Allah da rahama, abin nufi kenan an kamanta shi da ɗaya daga cikin halittunsa. Saboda su tunaninsu wata aba ce a rai da za ta sanya mutum ya risina. To sai suke ɗaukan irin wannan abin da suke ji a ransu suke jingina wa Allah, sai su kamanta Allah da shi. Sai ce to in muka yi haka mun kamanta Allah da harin haka, ba wai rahama ake ko kuma nufi da makamanta irin wannan nau'i na ta'wili. Wanda wajibi shine a tabbatar wa Allah Ubangiji rahama, ana mai kore ita wannan rahamar cewa ta yi kamar ɗaya daga cikin rahama ta bayinsa. Kuma ana tabbatarwa su bayi rahama wacce ta riga ta sha bamban da rahama ta Allah, saboda kai dan adam ne ma abocin rauni. Allah mana dace. Da haka wannan hadisi idan mun lura ya yi mutabaka da ita wannan tarjama ta wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya koro wannan aya, walidi Allah aw yad'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna, ta inda cikin wannan aya Allah subhanahu wataala ya tabbatar da kansa suna na Ar-Rahman, wanda kuma dukkan wani suna na Allah yana ɗauke da bayani na siffa ta Allah. Wannan ka'ida ce a wajen malamai. In dai aka ce suna ne, to suna na Allah ba jamidai ba ne, ba daskararren abubuwa ba ne, a kalmomi ne wanda suke mushtaqqai, da haka suna ɗauke da ma'ana. Kalma ta Allahu tana ɗauke da ma'ana, dan kalma ce da aka ɗauko daga aliha ya alahu ilahatan wa uluhatan. Abin nufi Kalma ce take ɗauke da ma'ana abubuwa guda biyu: ƙasƙantar da kai da kuma ƙauna. Da haka yayin da ka bauta Allah, ka bauta, ka ƙasƙantar da kanka zuwa gare shi, kuma kana mai ƙaunarsa. Ina ba ta an gane. Bisa haka wannan ita ce hakikanin ma'anar bauta. Da haka nan yayin da ka ce Allahu, kana mai kiran sunansa, kana tabbatar da cewa shi ne kuma abin kadaita da bauta. To haka nan kalma ta Ar-Rahman, an tabbatar wa Allah subhanahu wataala wannan suna na Ar-Rahman. Haka nan kuma an tabbatar masa da siffa ta rahama. Abin nufi shi ma abocin rahama ne, kuma shi ma abocin jin kai ne, wanda shi ne Ar-Rahim. Musannif rahmatullahi alaihi bayan ya koro mana hadisi a wannan babu, ya sake koro mana wani hadisi na biyu. Yace haddathana Abu Nu'man, wanda shi ne Muhammad bin Fadl As-Sadusi Arim. قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي، wanda shine Abdurrahman bin Mul, an Usama bin Zaid, daga Usama dan Zaid, wanda Usama dan Zaid hibbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ibn hibbihi aidan, masoyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dan masoyi nasa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nada shi wata babbar runduna yana dan shekara 18, wanda a ƙasan wannan runduna akwai irin su Abubakar, akwai irin su Umar, amma sai aka ba yaro dan shekara 18 ya jagoranci wannan runduna. Wanda wannan izira ce gare mu, izira ce gare mu akan matasanmu da suke tasowa ake barin su a baya. Idan har ɗan shekara 18 Annabi sallallahu alaihi wasallam zai naɗa shi komanda, ya ɗauki babbar runduna da za ta fuskanci Furusawa, da yau kasa yaron da ya haura wannan shekaru an bar shi a gefe baya yi wa addini aiki. Da haka yana da kyau mu tarbiyyantar da yaranmu akan yi wa addini aiki, za mu ribace su a duniyarsu da lahira tasu. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai mulla in kana la khaliqal imara, ya ce wallahi ya dace da jagoranci. Bal ya hada shi da Hassan, sa'annan sai ya ce Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbuhuma, ya Allah ina son su, da aka kaso su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa Fatima bintu Qais yana ɗan shekara 15. Yana ɗan shekara 15. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 18 zuwa 19, ba sa saɓani tsakanin malamai. Hakan ya sanya saboda matsayi da yake da shi a ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta irin kyautuka na baitul mal da ake bayarwa, sai Umar ya fifita shi akan ɗansa Abdullahi da Umar. Sai Abdullahi da Umar ya ce ya aka yi haka? Sai ce lallai shi ya kasance ya fi soyuwa a wajen maza su sal a kanka. A dare da wannan ƙaunar sai ya fifita shi a kyauta akan wa? Akan ɗansa, duk da kasance ɗan nasa ya riga ya tsara shi. Ce kale ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idh ja'ahu rasulu ihda banatihi, sai wani dan aike na ɗaya daga cikin matekunsa ya zo masa, daga cikin ƴaƴansa mata ya zo masa, ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yad'uhu ila ibniha fil maut, yana kiransa akan ya zo ga ɗan ɗanta wanda akwai alamu na mutuwa sun riga sun bayyana a tare da shi. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, a nan manzon Allah sai ya ce irje ka koma, fa akhbirha, ka bata labari, anna lillahi ma akhadh, lallai na Allah ne abin da ya ɗauka, walahu ma ata, haka nan abin da ya bayar ma nasa ne, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowanne abu a wurinsa yana da lokaci ambatacce. Famurha, ka umarce ta, faltasbir, ta yi haƙuri, wal tahtasib, ta nemi ladan haƙurinta wurin Allah. Fa'adati rasul, sai wannan dan aike da ya koma sai ta sake maido da shi, annaha aqsamat la ta'tiyanna, ta rantse da Allah sai ka zo mata. Fa qama annabi sallallahu alaihi wasallam, anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, Wa qama ma'ahu Sa'ad bin Ubada wa Mu'adh bin Jabal. Haka nan Sa'ad dan Ubada da Mu'adh dan Jabal su ma suka tashi a tare da shi. Fadufi as-sabiyu ilayhi, da suka zo sai aka ɗauki yaro aka bashi. Wa nafsuhu taqaqa, a halin ransa tana kai kawo, yana haki, ka annaha fi shannin, kai ka ce ya sanya kansa a cikin ƙoƙo. Za ga akwai ƙarancin mai numfashi, za ka danga haki da sauransu. Fafadat ainahu, a nan sai idanun Annabi sallallahu alaihi suka kwaranye da hawaye saboda tausayi. Fa qala lahu Sa'ad, sai Sa'ad ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah. Qala, ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, wannan ko me? Qala, sai ce, hadihi rahmatun ja'alaha Allah fi qulubi ibadi, wannan rahama ce da Allah ya sanya ta a cikin zukatan bayinsa. Wa inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, lalle Allah yana yin rahama ne ga bayinsa wanda suka kasance ma abotan yawan rahama. A wani hadisi yana ɗauke da darussa da dama. Na farko, ita wannan ‘yar tasa da ta yi wannan aike ita ce Zainab, kamar da Hafiz Ibn Hajar ya faɗa, kamar yadda ya zo cikin Musannaf na Ibn Abi Shaiba. Ya ce dafa a idanu na Annabi sallallahu alaihi wasallam riga sun hawaye hina utiya bi ibnati Zainaba, yayin da aka zo da ‘yar Zainab, wa nafsuha taqaqa ka annaha fi shan, a halin ranta tana kai kawo, kai ka ce tana cikin koko. Qala, sai ce, fa baka, a nan sai ya kuka. Qala, sai ce, fa qala lahu rajul, sai wani mutum ya ce, tabki, kai za ka yi kuka? Wa qad nahaita anil buka, a halin ka hana wannan kuka, ila akhir. A cikin Musnad na Imam Ahmad kuma ya zo, utiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Umama, an zo Annabi sallallahu alaihi wasallam da Umama, sunan yar kenan, binti Zainab, yar Zainab, wa nafsuha taqaqa ka annaha fi sha. Da haka sunan yar Zainab a Umama. Ya zo cikin Mu'jam Tabarani, ita wannan yar a ƙarshe Allah ya bata sauƙi, rayuwarta ta tsawaita bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ma Ali bin Abi Talib ya aure ta bayan rasuwar Fatima. Na ba ta gane, Ali bin Abi Talib ya aure ta bayan rasuwar Fatima, wanda aka kashe Ali bin Abi Talib a halin wahiya indahu, tana wurinsa, radiyallahu anhu ajma'in. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika mata sako mai mahimmanci a lokacin da ta riga ta aiko ɗan aiki akan ya koma ya ce mata, inna lillahi ma akhas wa lahu ma ata. Imam an-Nawawi rahmatullahi alaihi ya ce, ah, hada ahsanu ma yu'azza bi, wannan shine mafi kyawun abin da mutum za a yi masa jaje da shi. Idan wani abin rashi da dai makamanta haka ya samu mutum, to babu lafazin da za ka yi amfani da shi ta ɓangaren jajanta masa da ya kai wannan, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma ata. Lallai na Allah ne abin da ya riga ya ɗauka, abin da ya bayar haka ma nan nashi ne. Yace wa hadal hadithu min a'zami qawaid al-islam, wannan hadisi na da cikin mafiya girman ƙa'idodin musulunci, lishtimalihi ala muhimmatin kathira min usul ad-din, saboda yadda ya riga ya ƙunshi abubuwa muhimmai na addini, na usuluddin da kuma furu'i na addini, wal adab da ladubba, was sabri ala nawazil kulliha, da haƙuri akan abubuwa da suke iya faruwa yau da gobe, wal humumi da damuwa, wal asqabi da cututtuka, wa ghairi dalika. Yace ma'anar faɗin sa inna lillahi ma akhas, anna al alama kullahu mulku lillah, duniya gabaki ɗaya duk abin da ba Allah ba mallaki ne na Allah. Falam ya'khudh ma huwa lakum, da haka in ya ɗauki abu ko ya karɓa, ba ya ɗauki abin da ba nashi ba ne, nashi ne dama ya ɗauka. Bal akhadha ma huwa lahu indakum fi ma'na al-ariya, ya ɗauki abin da nasa ne ya sanya a hannunku tamkar aro. Da haka dan ya ɗauki ɗanka, to dama aro ya baka shi. Yanzu kuma mai kaya ya zo ya karɓa kayansa, sai ka ce ba za ka bayar ba, ko ka ce za ka damu don ya karɓa. Walahu ma'ata, haka nan kuma abin da ya bayar nasa ne. Ai annaba wa habahu lakum, abin da ya baku laisa kharijan an mulkihi, Bai fita a mulkinsa ba. Bal huwa lahu yaf'alu fihi ma yasha. Nasa ne, yana aikata abin da ya ga dama ciki. Da haka yayin da ya ɗauka ya baka, ba ya nuni cewa ba shi da iko a kansa ba. Yana da iko a kansa, ya ɗauka ya baka. Lokacin da ya ga dama sai ya karɓe. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowanne abu yana da lokaci a wurinsa da iyakance masa. Da haka fala tajza'u, kada ku karaya. Fa inna man qubida faqad inqada ajaluhu musamma. Wanda Allah ya karɓi ransa, to lokacin da Allah ya rubuta masa ya kare. Fa muhalun ta'khuruhu aw taqaddumuhu. Ya koro a ce yayi jinkiri ga wannan lokaci, kamar yadda ya koro a ce ya gabata gabanin lokacinsa. Fa'alamu dalika, kusan haka, wasbiru, ku yi haƙuri, wa hatasibu ma nazala bikum, ku nemi lada akan abin da ya sauka gare ku. Haka nan faɗinsa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, ma'anarsa tana da faɗi. Wani abu ne da kake so ka rasa shi, wani abu da kake nema bai iya samuwa ba, a yanayin yadda al'amura na juya duniya da dai makamanta haka, komai yana da lokaci da Allah ya riga ya rubuta masa. Da haka wannan hadisi dalili ne ƙarara kan cewa Allah ya gama ƙaddara komai kuma ya rubuta shi, kuma ya san shi, ya san halinsa. Wa annal hawaditha kullaha taqaw ala taqdirin daqiq. Dukkanin abin da ke faruwa yau da gobe yana faruwa bisa kaddarawa ta Allah, gwargwadon yadda ya tsaga haka nan za ta faru, ba canji, ba jinkiri. La ta ta'akhkharu an zalika lahzatan wala tataqaddam. Wanda wannan aqida ce da ya zamanto wajibi kowanne musulmi ya sa a ransa ya riƙe. Babu wani abu wanda ya sai yau kana sai Allah ya nufa. Da haka in kaga abu ya faru, haka Allah ya nufata zai faru, don haka ya faru. Bai faru ba, haka Allah ya nufata, don haka bai faru ba. Da haka sai ka sallama wa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyar sallamawa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce faltasbir, ta yi haƙuri, wal tahtasib, kuma ta nemi lada. Haƙuri abun nufi ta mallaki zuciyarta. To haka nan kai ma ka mallaki zuciyarka, ba za a ga alama na kin yarda da abin da Allah ya tsaga ba. Abin rashi ne ke a matsayin ki na mace, sai a ga kina wani nau'i na koke-koken da ya riga ya saba yadda da kaddara, kamar yadda suke a baya na yage-yagen riguna da kuma birgima da dai makamanta haka. Kaga mace ta riga ta fita a hayyacinta. To haka nan idan kai ma namiji, kar a ga alama na karaya tare da kai da abin da Allah ya karɓa, ya riga ya rubuta, ya karɓa kayansa. A'a, maimakon haka, tunda abu ne wanda ba zai dawo ba, sai ka nemi lada wurin Allah ta hanyar haƙuri da juriya. A nan Annabi sallallahu ya riga ya kuma ta saƙo, amma bata gamsu ba, ta sake aiko da aikin akan sai ya koma dai Annabi sai ya zo, har ta rantse. A wata ruwaya annaha raja'athu thalatha marat, har sau uku tana aika masa mutum, mahaifinta ne, akan da ya zo. To a ƙarshe kuma Annabi sallallahu ya zo. Malamai suka ce ta buƙaci hakan ya zo ne saboda ta san ba makawa a zo Annabi sallallahu akwai alkhairi da albarka. Da haka tana fata Allah Ubangiji ya samu mata mafita da addu'ar sa idan ya zo. Kuma hakan ta faru. A ƙarshe yarinya ta samu sauƙi, ta warke, har ma gashi Ali bin Abi Talib ya zo ya aure ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam halin da ya gani na ita wannan yarinya, a numfashinta yana kaiwa yana komowa, hakan ya sanya tausayi, rahama ta sanya sai hawaye kwaranyo masa saboda jin ciwo na abin da yake gani, wanda ita ce rahama da Annabi ya ce hadihi rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubi ibadi, wanda hakan ke nuni kan cewa wannan babu laifi ka ji ciwo, ka ji zafi, har ma ka zubar da hawaye, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga zubar da hawaye. Menene abin da ake ki? Shine a ga mutum ya riga ya fita a cikin hayyaci nasa, yana ƙwalla ihu, yana birgima, ana ba shi haƙuri, ya kasa mallakar kansa. Tunda duk wannan kukan da zai yi da wannan abin da zai yi, hakan ba zai sanya abin da ya rasa ya dawo ba. Sa'ad ya yi mamaki a wannan lokaci, A dalilin kukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma hawayen da aka yi ce ma hada wannan ƙofa. Ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masa kan cewa wannan rahama ce. Da haka wannan babu laifi dan hakan ta faru. Balma ya ce innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Ya sani cewa lalle Allah Ubangiji kan yi rahama ga bayinsa, ga wanda sun kasance ma'abota yawan rahama. Kalma ta ar-ruhama siga ce ta mubalaga wacce take ɗauke da ma'anar abin nufi, take ɗauke da ma'anar yawan rahama, ba rahama ba ɗaya ba, ba ƙaramar rahama ba. Hakan ya sanya wasu daga cikin malamai suka ce a nan wanda Allah subhanahu wataala zai yi rahamar shine wanda ya kasance ma'abocin yawan rahama, shine wanda ya kasance rahim, wanda ya kasance rahim, saboda ar-ruhama mufradinsa shine rahim. Na ba ta gane, ar-ruhama masu yawan rahama, rahim kuma shine mufradi nasa. Wannan hadisi idan mun lura shi ma yana mai tabbatarwa Allah subhanahu wataala siffa ta harama, saboda ya ce innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Kaga kenan Allah yakan yi rahama gawa ga mabota rahama. Aljaza'u min jinsil amal. Kai rahama kai ma sai Allah ya maka rahama. Yayin da Allah ya maka rahama, in kai rahama kai ma kenan kana da rahama, amma ba irin ta Allah ba. Ina ba ta gane. Kaga dan adam yana da rahama, Allah yana da rahama, amma sha ban laysa ka bizli shay wa huwa samiul basir. Ina ba ta gane. An riga an huta. Na'am.
قال المصنف رحمه الله: باب قول الله تعالى: أنا الرزاق ذو القوة المتين. قال حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش عن سعيد بن جبير عن عبد الرحمن عن أبي عبد الرحمن السلمي عن أبي موسى الأشعري قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما أحد أصبر على أذى سمعه من الله.
أصبر.
ما أحد أصبر على أذى سمعه من الله يدعون له الولد ثم يعافيهم ويرزقهم.
Musaddid rahmatullahi alai ya ce babu qaulin lahi ta'ala ana razzaqu dhul quwwati matin. Babi da ke magana a kafanin Allah subhanahu wa ta'ala, ana razzaqu, ni ne ma'abocin yawan arzurtawa, dhul quwwati matin, ma'abocin ƙarfi mai ƙarko. Wannan tarjama da Musaddid rahmatullahi alai yayi ta ne domin ya tabbatar mana wasu siffofi daga cikin siffofi na Allah, kuma sunaye daga cikin sunaye na Allah. Ya tabbatar da suna na Allah Ar-Razzaq, cewa suna ne na Allah kuma siffa ce ta Allah. Haka nan kuma ya tabbatar da siffa ta Allah wacce ce ƙarfi, da kuma suna na Allah wanda shine Al-Matin. Ina ba ta an gane. Idan mun lura da lafazin ayar ana Ar-Razzaqu dhul quwwatil matin a tarjamar, abin da muka sani kuma shine menene? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Wannan aya kamar yadda ta zo qira'a ce ta Abdullahi dan Mas'ud, inda yake cewa innahu aqra'ahu iyyaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan annabi ya karanta da shi, kamar yadda Imam Ahmad ya fitar da sanadi sahihi, da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi. Yace haka nan manzon Allah sai ya karanta da shi ana razzaqu dhul quwwati matin. Amma ta ɓangaren ma'ana duk abu ɗaya ne. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin da ana razzaqu dhul quwwati matin duk abu ɗaya ne ta ɓangaren ma'ana. Wanda asalin wannan aya idan mun lura tana da alaka da farkonta, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana manufa da hikima ta samar da mutum da aljan shine su kadaita Allah da bauta. Allah ya umarce su bauta masa, su bauta masa. Yace ma uridu minhum min rizqin, ba da buƙatar wani arziki a wurin su. Ba ma uridu an yut'im, ba na buƙatar su ciyar da ni. Kenan yayin da Allah ya halicce ka a matsayinka na dan adam, Sai ya bayyana manufar samar da kai shine ka kadaita shi da bauta. To la'alla wani ya iya cewa, to in na ce zan bauta masa, me zan ci, me zan sha domin rayuwar ta miƙe? Sai Allah ya ce ya riga ya jibinci ci da sha. Kuma shi bai buƙatar wani abun wani. Ballantana ka neman abin da zaka bashi ya shagaltar da kai ta ɓangaren me? Ta ɓangaren bautar Allah subhanahu wataala. Ba kamar ɗan adam ba ne. Ɗan adam shi yake in yau kana matsayinsa, yana matsayinsa na mai gidanka, da akwai buƙatar ka shagaltar da kanka domin ka masa hidima. To Allah ba haka yake ba. Ta'ala Allahu an zalik. A ƙarshe ce inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin, inda a cikin wannan aya ya tabbatar wa Allah suna na ar-razzaqu da kuma siffa ta quwwa da kuma suna na al-matin. Musannif rahmatullahi alayhi ya ce haddathana Abdan an Abi Hamza, ya ce haddathana Abdan an Abi Hamza, wanda shine Muhammad bin Maimun, an al-Amash Sulaiman bin Mihran, an Sa'id bin Jubair, an Abi Abdurrahman as-Sulami, an Abi Musa al-Ash'ari qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ma ahadun asbara ala adan sami'ahu min Allah. Babu wani dai asbara, ma nafiya ta'amalu amala laysa. Ma ahadun asbara ala adan, babu wani dai wanda yafi haƙuri akan cutarwa, sami'ahu min Allah, da zai ji kamar Allah. Yad'una lahu alwalada, suna jingina masa ɗa, summa yu'afihim, shi kuma yana ba su lafiya, kawai yarzuqu min azurta su. A wannan hadisi yana ɗauke da matsaloli. Daga ciki wannan sahabi Jalil Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abdullah bin Qais bin Salim al-Ash'ari, wanda ya zo a yana cikin wanda suka hijira ta farko zuwa Habasha, sa'annan a lokacin Khaibar suka dawo nan garin Madina tare da Ja'far. Da haka da cikin manyan sahabbai kuma cikin malamai na sahabbai, wanda ya riga ya yi fice da jarumta da kuma ijtihadi harka ta ayyuka na alkhairi. Bal kafahu sharafan wa fakhran, shi wannan sahabi a shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yabi muryarsa, muryar da Allah ya bashi ta ɓangaren karatun Alkur'ani, ya ce laqad utiya mismaran min mazamiri ali Daud. An bashi zaƙin sauti irin zaƙin sauti na Ali Dawuda. Da haka ya kasance mutum ne mai sauti ta ɓangaren karatu na Alkur'ani mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ahadun asbara ala adan sami'ahu. Asbara ismu tafdil wanda ke nuni akan mufadala, amma ɗaya ɓangaren ya riga fa ɗaya ɓangaren. Da haka yake tabbatarwa Allah subhanahu wataala haƙuri da kuma juriya. Abin nufi babu wani ɗai da ya kai Allah haƙuri, babu wani ɗai da ya kai Allah haƙuri. Haƙurinsa ya sanya ba ya gaggawa ta ɓangaren yi wa masu laifi uku ba. Yau ka saba masa, gobe ka saba masa, jibi ka saba masa, sai ya barka. La'alla za ka tuba ka komo hanya. Ya ce ala adan sami'ahu min Allah, akan wani cuta da zai ji amma ya kawar da kai kamar Allah. A ɗan adam yana cutar da Allah ta fuskoki daban-daban. To amma kuma shi Allah subhanahu wataala wannan cutar da ɗan adam zai masa ba ta masa wani tasiri, saboda mawadaci ne ta kowane ɓangare. Da haka akwai bambanci tsakanin cutar da za a yi wa ɗan adam da cutar da za a yi wa Allah. Ɗan adam za ka cuce shi kuma cutar za ta cutar da shi, amma shi Allah fa ko kaɗan ba za ta masa wani tasiri ba, amma dai ya ji abin da ka yi masa na cutarwa.
Kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, sai ce me? Innahum lam yadurru Allah shay'a. Kada su bakanta maka da wanda suke gaggawan kansu zuwa kafirci, ba za su iya cutar da Allah komai ba. Da haka dan adam yana cutar da Allah ta fuskoki daban-daban. To amma kuma wannan cutar ba ta yi wa Allah wani tasiri. Wannan cutarwar tana nan ta fuskoki daban-daban, kamar ka ce za ka zagi zamani. An shiga matsi, an shiga ce wannan zamanin da Allah, sai ka faɗi wata magana mara kyau a kai, kana mai aibanta zamanin. Wa ka zaga? Allah. Kaga wannan cutar da Allah ne. Saboda me yasa? Wa yake juya zamani? Tamkar kai a matsayin kai wa injiniya, ka je ka tsara wani gida wani sha'awa, sai wani zai ce kai wannan bai kyau ba. Wa ya zaga? Tunda ai zanen baya yin kansa. To haka da zamanin baya juya kansa, Allah shi yake juya wannan zamani. Da haka in ka zagi zamani, wa ka zaga? Da haka ya zo cin hadisi kursi, ya qul Allah ta'ala yu'dhini bil adam, dan adam yana cutar da ni, ya sabbu dahr, yana zagin zamani, wa ana dahr, ni ne kuma zamani, uqallibu laylahu wa nahara, ina juya irin sa da wanda kuma na dabi'a ce tun a lokacin jahiliya. Za ka same cikin waƙoƙinsu har ma wanda suka zo a bayan musuluncin, saboda ya riga zama tamkar wani normal abu kamar yadda yake faruwa a yau. Ibn al-Mu'taz yake cewa ya dahar wai haka ma abqaita li ahadan wa anta walidu su'in ta'kulul walada. Yace ya kai wannan zamani, kai tonka, ba abin da ka bar min, ƴaƴansa sun tafi. Yace kai mahaifi ne mai haifan mummuna, kana cin ƴaƴa saboda rashi da ya samu na ƴaƴa. Kaga wannan wa aka aibanta? Amma a niyyarsa Allah yake sai aibanta? Ba Allah yake sai aibanta ba. Amma kasancewar shi zamani baya juya kansa, Allah ne yake juya shi, da akwai da babu duk Allah ne. Da haka in ka zagi zamani, wa ka zaga? Allah ka zaga. Da haka Ibn al-Jawzi yake cewa ma ra'at aini musibatan nazalat bil khalqi a'zamu min sabbihim lisan. Yace ido na bata ga wani bala'i ba mafi girma kamar yadda mutane suke zagin zamani da kuma suke aibanta zamani. Yace wa kana hadha fil jahiliya, a lokacin jahiliya wannan ya wakana. Yace sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya hani, fa qala, ya ce la tasubbu dar, kar ku zagi zamani, fa inna Allah huwa dar, Allah shi ne mai juya zamani. Haka ba daidai ba ne dan an shiga halin wahala, an shiga halin kakani kai kana zagin zamanin da kake ciki, a nan abin zai koma kan Allah ne, iyazan billah, ko da kai baka nufin haka. Wannan hadisi idan mun lura ya dace da tarjamar ta inda wannan hadisi a cikinsa yake cewa yu'afihim wa yarzuquhum. Abin nufi yana ba su lafiya kuma yana ba su arziki. Kaga ya tabbatar wa Allah siffa ta me? Ta arziki, shine mai azurtawa. Ina ba ta an gane. Haka nan kuma ya tabbatar wa Allah subhanahu wataala siffa ta ƙarfi. Amma ta yaya? Haƙuri idan ba ƙarfin zuciya, haƙuri zai samu? Kana cutar da ni, sa'annan kuma ina shanyewa na yi maka kuma mai kyau. Ina ba ta gane. Me ka haka? Ƙarfin zuciya, haƙuri. Ina ba ta gane. Da haka anan a taran za mu lura da cewa tarjamar wannan babin da kuma hadisin sun tabbatar wa Allah subhanahu wataala siffofi na ƙarfi da kuma siffofi na azurtawa, wanda kuma a cikin tarjamar Allah subhanahu wataala ya tabbatar da kansa suna wanda shine Ar-Razzaqu da kuma Al-Matin, kamar yadda muka wuce. Ina ganin za mu takaita anan, lokaci ya riga ya zo. Fata abin da muka dai Allah ba mu lada, abin da muka yi kuma Allah Ubangiji gafarta mana. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تبارك لنا فيما بقي من أعمارنا، وتتولى من يتولانا شأن هذا المسجد، وتقوي عزائمنا على الحق يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، وتنصر إخواننا في غزة وفي فلسطين، وتنصرهم على عدوك وعدوهم، وتنتصر لهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على النبي الكريم. سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك.